Sunna suka bayar.
Malam Nuru Khalid, ga sako ɗaya daga cikin ɗalibai ya ce ya gaya maka. Ko ka manta cewa Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, saboda yakan Boko Haram da yi da ta'addanci, sai da aka samu hukuma da kansu
Masallacin Juma'a ma suke bi.
suke bin masallatayyan Juma'a, wa'azin da Sheikh Jafar ya akan yaƙi da ta'addanci da faɗa da ita suke rabawa mutane a hukumance? Ko ka san wannan? Kuma da wannan kake zage mu, kake ce wai mu ne masu tada fitina? Idan muna tada fitina, me yasa polisawa suka zo suke bin masallatayyan mu, suke mene, suke rabawa? Me yasa? Kuma maganan malamin da yayi wa'azin aka raba, shin dan dariƙa ne ko Ahlus sunna ne? Malam Nuru Khalid, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, Malam Nuru Khalid. Ka san da ka hadu da Allah, Malam Nuru Khalid, da ka hadu da Allah, zaka je ka hadu da Allah wallahi. Yanzu ga wannan shugaban yan interfaith, na'am.
Gidan nan.
Eh, wanda ya mana ƙarya.
Malam, irin wani abubuwan da yake yi.
Na'am.
Ai waƙi abu da ya faru a Najeriya. Irin gudunmawar da Ahlus sunna suke bayarwa wajen ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da ba da gudunmawa. Ba ni manta a ɗan shekaru ba, lokacin da Boko Haram take ɗan zafi zafi na.
Na'am.
Akwai maganganu da abubuwan da Malam Jafar ya faɗa a Sojoji da jami'an tsaron da kansu suke bi suke rarraba kasu suna Malam Jafar.
Sosai, sosai. Suke rabawa ma.
Suke raba al'umma.
To kaji misali nan basit, wannan yaron na Suleja, ai da'awan khawarij yake yadawa, da'awa ce na a ɗauki makami, da'awa ce na ƙoƙarin tada fitinan al'umma. A lokacin da na fahimci matsalarsa, ban tunkare shi ba. Ba ni kadai ba, akwai wasu malamai a Suleja sun zauna da shi. Na nemi mu zauna da shi tun lokacin da ya ce masallatai yan izala daidai suke da coci. Ya faɗa tun a lokacin da ne nake neman sa yake zillewa. Ya ƙi. To ni ɗan izala ne? Ni ba ɗan izala ba ne. Ba na ƙungiya. Hasali ma ƙungiya da ƙungiyanci na mata saki 100 ne. Har abada ba zan haɗu da ita ba. Ni ba dan taɓa yin izala ba. Ni ba dan izala ba ne, ba dan taɓa yin izala ba kuma har abada insha Allah. Ah, to amma suwa aka zaga? Yawa. Kuma akwai wanda nace masa idan yana da hujjan da zai iya kare kansa, bismillah. Akan wannan magana. Har a lokacin da namu yi zama da ya ce bai yadda a tattauna da maganganun magabata ba. Nace masa wannan maudu'in yayi doji din da ya ce banda ita. Ya cire ta. Domin kada yadda a yi zama. Akwai wani matashin malamin Ahlus sunna a Suleja, yana Ceceniya, yana anguwan Ceceniya. Sun ya je har masallacin sai je suka yi muƙabala da shi. Akwai ɗaliban ilimi da yawa da suka neme shi, sai yana zillewa a nan Suleja. Yaƙi. Zai cewa wasu matasa ma ba su san shi ba a garin ba. Ba su san shi ba. To amma na tashi daga nan Bauchi, na yi kuɗin mota da kaina, muka kama hanya muka tafi. Muka je, ya yi dojin, ya yi kwana, ya kwana, amma Allah Maɗaukakin sarki kaddara ne dole sai an zauna da shi. Ƙarshe muka zo muka zauna. Allah ya kunyata shi. To, ka gaya mun, Malam Nuru Khalid, kana Abuja, baka san da awan yaron nan ba ne? Idan yaro ne a wajenka yana ƙoƙarin tada fitina, me yasa baka tura masa ɗalibanka ba? Ga ɗanka, ai malami ne, an ce ɗanka malami ne. Me yasa baka tura masa ɗanka ya je ya kalubalance shi ba, tunda Abuja kai kana son zaman lafiya ne, ga Suleja ana so a kunna mata wuta? Ni da yaron mun taɓa waya nake gaya masa. Ya kira da lokacin bayan an yi muƙabala da shi ɗin nan na gwamnati. Ya kasa kare kansa, ya karanta Qur'ani ma ya kasa. Yazo ya kira ni a waya. Da ya kira ni a waya, ni dara dara na fito da gwada masa ba da tare da shi. Yawa. Ya kira ni a waya, yake ce mun a lokacin yake faɗa, yake cewa ya ji daɗin yadda na mu'amalance shi. Ni ba munafunce shi ba, amma akwai mutanen da sun munafunce shi. Na ce masa ni ba na jin shakkan ka, ba na tsoron ka. Yawa, ba kuma na neman komai a wajenka. In ka mallaki duniya da abin da ke cikin ta, ba abin da, amma dai hakki na shine dole in gaya maka gaskiya. Dan ina ɗaya daga cikin matasan ɗalibai masu karantarwa da suka fara sanin sa. Yawa. Kai, a lokacin da Dr. Idris ya san shi, da har ya zo masallacin malam, da ya fara fitar da aƙidu na khawarij, ni na fara yakansa a lokacin da Dr. Idris akwai sabanin fahimta tsakanin ni da shi a kansa. Dr. Idris yana ganin lokaci bai yi ba da ya kamata a ci gaba da masa nasiha, a jawo shi ko zai gane ni. Ni kuma ina ganin idan aka bar shi, wallahi tallahi zai jefa matasa da yawa, kuma tsamo su zai wahalar da mu. Saboda ni me abin da nake tunani akan sa menene? Muhammad Yusuf, abin da ya mana.
Kuma mutane da yawa a lokacin Muhammad bin Muhammad, ɗalibai wanda suke ganin Dakta Idris a matsayin malamin su, suke bibiyan karantarwarsa, sun rudu da shi. Ɗaliban da suke bin Albani sun rudu da shi. Sanadin da a lokacin kenan na tashi na dinga masa, ina ga na masa raddi sai da na masa silsila ɗai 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 ɗai. Malam, kana nan ai lokacin da muke yi. Ina ga sai da na masa silsila nawa ne? 10 ne ko 7 ne na masa? 10, sai da na masa zama 10 ina tsammanin. Ina warware abubuwansa. A ƙarshe ta yi zafi tsakanina da shi. Ya ce ni zindiki ne, ce ni mushriki ne, ni arne ne. Ya kafurta ni a musulunci gaba ɗaya. Yanzu na ce masa, to ni ba dan kafurta ka ba, amma samu lokaci mu zo mu zauna da kai. Ka zo ko in zo, ya gagara. Muka tsallaka muka je Suleja, muka zauna da shi. Alhamdulillahi, ni ba malami ba ne, ni ɗalibi ne, amma alhamdulillahi ni dai a wajen sai da ya yadda ni musulmi ne. Kaga ko ba komi ne yadda ya dawo da ni ai. Yawa. Na ce masa, to ina labarin sauran al'ummar musulmi na Najeriya? Ya ce a su a basu tukunna, su zo su wanke kansu tukunna. Ƙalubalantansa na yi, mu kake cewa yanzu kake tuna mu wa gwamnati, mu muka hangi danjansa da yadda zai zama wa al'umma. Yawa, kuma hukumar ta san danjansa, ta sani. Dan lokacin da muka je hukuman sai da suka faɗa da bakinsu akan cewa sun hangi matsalolinsa, sun ga yana wai yana mene, yana huɗu ba da takwabi. Hasali ma suka ce an dakatar da shi da wa'azi, amma kuma ya koma yana yi ne ba ƙarƙashin doka ba. Wannan dalilin ya saka suka kama shi. Ba an kama shi saboda na da gaskiya ba, a'a, an kama shi saboda yana da aqidan khawarij. Fitina yake shirin tayarwa. Yaki ne a gabansa na ta'addanci, irin abin da ya faru a ina? A Maiduguri, abin da yake faruwa. Har na gaya masa, na ce masa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan abin da ka ɗauko, ba ka ganin zai iya samu a fitina? Maiduguri an fasa ta, Zamfara an sa ta a fitina. Yanzu idan ka ɗago mana wata sabuwar fitina daga Suleja, tsakaninta da Abuja ba nisa, ka kassara mu a arewa, an samu a tsakiya kenan. Rana zafi, inuwa mene? Inuwa kuna. Waye tunkare shi? Mu ɗaliban ahlus sunna mu muka tunkare shi. Ina kai Malam Nuru Khalid, ina kake, ina ɗanka, ina ɗalibanka suke? Kuma kana Abujan kuma yake wannan barnan, kuma ka sani. Kuma democracy yake ce kafirci ne, ba mu da bambancin fahimta da shi. Yake cewa gwamnonin Najeriya duk gaba ɗayan su mutu ba na musu sallah ba, ƴan majalisun dokoki duk ba na musu sallah ba su mutu a fahimtarsa. Ina kake a lokacin, Malam Nuru Khalid, ina kake? Shin yakan wannan yaron da fada da fikiransa ba kawo Najeriya zaman lafiya ba ne? Bayan na dawo, akwai wani babba ne cikin 'yan sanda a jihar, ya kira ni, muka gaisa da shi. Ya ce mun, ni na samu labarin ka zo kun yi muƙabala da yaron nan, mun yi ta iya bakin ƙoƙarinmu mu sa malamai su masa magana a kira shi aiwa ne. Ya ce to Allah maɗaukakin sarki ya saka ma da alkhairi. Wallahi mun addu'a da fatan alkhairi. Ya ce ka toshe mana wani liƙi mai girman gaske wanda ya kamata a ce gwamnatin jihar Niger ta shirya kwamboi ne ta lura da lafiyarka a dawo da kai har gida. Na ce masa ba wannan ne abin da ya kai ni ba. Ya ce saboda matasan da Allah maɗaukakin sarki ya sa suka rudu da shi aka tsamo su, Allah ya yawa da su. Yawa. Kuma ni na ga haka. Akwai ɗaya daga cikin yaransa na masallacinsa ya kira ni ya ce mu ya bar aƙidar. Ya bari. Ya bari. Akwai ɗalibin da yake zuwa karatu waje da a duk ranar Alhamis muna karatu a ƙasa a bakin shago. Yana zuwa ya zo ya karatu a waje da shi ma ya rudu da shi. Zai shi dama kafin ma a tafi shi fa ya daina kowa bin kowa sallah. Ka san masallacin da muke sallah ai tsohon alƙalin da yake jan musalla a wajen na tsallake. Yaron lokacin da yake zuwa, in aka zo muka je da mu je mu yi sallah sai ya bauɗe. Sai na ga baya sallah kwana biyu. A ce abin sai ina kira shi nace masa kai zo. Nake tambaye shi nake ce masa yaya baka sallah a nan wajen? Sai ya ce ai limamin ne wai tsohon alƙali ne, saboda haka shi ba zai bi wanda ya aiki ƙarƙashin dagutu ya bi shi sallah ba. Nace iye? Yace eh. A nan din? A nan din? Nace a to yaki ya shigo cikin gida. Yana zuwa karatu waje na amma yana kallon wai limamin da ya aikin gwamnati ya ritaya a matsayin sa na alƙali wai shi dagutu ne ba zai bi shi sallah ba. Kuma fikiran daga ina ya same ta? Daga wajen Muhammad bin Muhammad.
Na zauna da shi, muka yi magana da shi. Yana cikin abin da ya sa na hura wa Muhammad bin Muhammad wuta, saboda na ga ashe rigimar ta tsallaka garinsu, ta shigo ina? Ta shigo mana. Wasu yara daga Zaria ta ebe su. Duk wannan aikin, lokacin da muka yi wannan aikin, ina kake? Ina kake, Malam Nura Khalid? Baka Najeriya ne? Shin idan fitinan ta tashi, mu kaɗai za ta shafa? To me yasa baka tashi ka tunkare ta ba, Malam Nura Khalid? Me yasa? Me yasa idan kai kayi girma wa yaron, me yasa baka tura ɗanka ba? Me yasa ɗanka baka tura shi ya je muƙabala da Muhammad bin Muhammad ba? Me yasa? Why? Me yasa? Me yasa? Me yasa ɗalibanka baka tura su a matsayinka na digital imam, ka tura su su je su yi zama da wani da Muhammad bin Muhammad ba? Mun zauna da shi, wannan matashin ya zauna tare da shi, sun yi muƙabala. Daga baya ya sake zuwa garin da sun sake zama tare da Malam Aliyu Abdallah. Duka wannan malaman Ahlus Sunna ne suke takaransa. Kai ina kake da ɗaliban Ahlus Sunna? Kai ina kake lokacin? Wannan wutan da muka yayyafa mata ruwa, Allah madaukakin sarki ya dube mu, ya dakufar da ita. Shi yasa na ce masa in Allah da ya mutu wanda bai sake tashi ba, insha Allah. Yawa sanadin haka, a lokacin da nake kalubalantarsa, malamin mu a lokacin bai da fahimtan ya kamata a kalubalance shi, yana ganin zai iya masa nasiha kafin ya ja layi a kansa. Akwai ɗaliban da sanadin wannan magana sai da na samu matsala da su. Suna ganin a'a, ai tun da dakta bai yi magana ba, bai kamata in yi magana ba. Nace a fahimtan dakta daban, fahimta ta daban a kansa. Dakta ba sa'ansa ba ne. Yawa, ni abin da na hango daban, ba kuma kungiyanci muke yi ba da nan ce duk abin da na hango dole sai ya kasance a mizanin wa dakta kafin yi magana, ya zama ƙungiya kenan. Yawa, lokacin akwai bambancin fahimta a kansa tsakanina da dakta, amma kuma a lokacin da dinga kalubalantarsa sai da na masa kaset ɗai ɗai ɗai, na tsammanin guda 10. Yawa, sai da na masa hayaki ta kai ma har ta kai ma wannan mukabalan tukunna. Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen sa da shi da fahimtarsa. To saboda haka malaman ahlus sunna su suke aiki, su suke wayar da kan mutane. Ɗaliban ahlus sunna su suke aiki, suke wayar da kan mutane, su suke cire duhu a cikin mutane. To amma kuma mu ne da ka zo ka mana sharri, mu ne abokan gabanka, mu ne abokan rainin wayonka, mu ne ka raina ma wayo. To ka je ka yi, Allah yana kallon ka. Mu muna tare da Allah, ba ma shakkan kowa, ba ma tsoron kowa, amma kuma aqidan mu ba ma ta da fitina mu. Wallahi tallahi, inda a ce maka ahlus sunna fitinannu ne, wallahi da ba zauna lafiya a kasan nan ba, wallahi tallahi. To amma su hukuman DSS, hukuma ta 'yan sanda, sun fi ka sanin komai a kanmu. Allah, sun fi ka sanin komai a kanmu. Yawa, haka mu aqidar mu ba ma ɗaukar makami akan kowa. Aqidar mu ne muke hana fito na fito da mene, da gwamnati. Aqidar mu ne muke hana jifan wa, jifan gwamna. Aqidar mu ne muka hana zanga zanga. Ku kuma kuna yi a interfaith akwai zanga zanga. Mu a aqidar mu na ahlus sunna ba ko zanga zanga wa shugaba babu, kuma an hana. A aqidar mu mu ne muke aka hana a jefi gwamna. A aqidar mu an hana a jefi sanata dan bai muku aiki ba. An hana a jefi wa reps dan bai muku aiki ba. An hana a jefi shugaban kasa dan bai muku aiki ba. Ku jira shi ku kada shi da ƙuri'ar ku. Sannan kuma ku ci gaba da kira a yi shari'ar musulunci, gwamnatin Allah ya kada ita, a yi shari'ar musulunci, iyakarta kenan. Amma ba za mu ɗauka. Kana jira mu ɗauki makami? Ba za mu ɗauka ba. Kana jira mu yi fito na fito da wani gwamna? Ba za ka gani ba. Kana jira mu yi fito na fito da shugaban kasa? Ba za ka gani ba. Wannan sai a kidan ahlus sunna. Duk wannan gatan da yake cike a cikin littattafan mu sama da shekara 1400 abin karantawa ne. Gashi nan a cikin al-Ibana na Ibnu Battah, gashi nan a cikin Sharhu Itiqadi Ahlus Sunna, gashi a Af'alul Ibad, Khalqu Af'alul Ibad, gashi nan a Sharhu Sunna, as-Sunna na Barbahari, as-Sunna na wane, na Mazini, as-Sunna, littattafan as-Sunna duk ga sunan na Bagwi. Duka aqidunmu ne a cike. Sharhu Usuli Itiqadi Ahlus Sunna nawa ne, na Ahmad bin Hanbal, duk ga sunan, yadda ake gudanar da al'amura, da yadda ake zama da azzaluman shugaba, da yadda ake zama da gwamnati yar bid'a da sauransu, duk gashi nan. Duk malaman mu sun gaya mana ga yadda za mu yi. Kuma ka zo kana ce mana yan ta'adda ne mu, ka ce muke tada fitina. Kai dai kake tada fitina da maganan ka yanzu. Maganan ka ne yanzu yake so ya tada fitina. Kaga ka tashi daga tsarin interfaith, ka zamo mai tada hayaki a cikin ƙasa. Shine tunda kana ƙarya wa jama'ar da baka san su ba. Yawa, Allah ya sa mu gane.
Allah ya fahimtar da mu addini. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Irin wayannan mutanen sai dai Allah ya shirye su kawai. Na'am.
Wannan yayi magana ma masu suka yi maganan cewa
Na'am.
in musulmi yayi ridda ya koma
Ya koma wani addini na daban.
Yana da yaudara ya koma
Eh.
Wasu suka yi magana cewa wannan yaudaran Kirista arna ake.
Na'am.
Cewa su me yasa su mutum ya shiga daga Christianity ya koma cikin musulunci ba
Ba a fille masa kai. Wa ya gaya masa?
Wannan ne bai taɓa magana ba.
Bai taba yi ba. To amma wa ya gaya masa ma yanzu babu ba mu samu ɗaiɗaiku? Shin idan wata ta baro addinin Kiristanci zama ta shigo addinin musulunci, su ba su neman ta?
Wancan ma suke neman ta, ga sai muna gani a unguwar.
Suna neman su wanted. Ko satin da ya gabata mun yi wannan kes din.
Tsangwama.
Malam. Tsangwama da zagi da neman ta a kashe ta da wane ne? Nawa irin wannan? Har sai ta samu takarda daga hukuma da yake bata kariya tukunna. Yawa. To da aka ce idan mutum ya yi ridda akan a kashe shi a addinin musulunci, alfariqu almufariqu lil jama'a, waye zai kashe shi? Sai kai tambaya, wa zai kashe shi? Al'umman gari ne, mutanen gari ne, ko kuma mene, ko gwamnatin musulunci ne? To gwamnatin musulunci akwai ta? Ka ji mahaukaci malam. Shine gwamnatin musuluncin akwai ta yanzu? Sarkin musulmi bayi da executive power a hannunsa ne yake hukunci. Shikenan. Sadaka wannan kaga wannan hukuncin kusan ta faɗi yanzu, sai dai me? Sai dai karantarwa. Har sai ran da muka samu dama tukunna. Shine. Amma ka kawai mutanen gari ba su kama kashe mutum ba haka kawai. A'a. Sai dai a mene, sai dai a kama shi a mika shi wa hizba su ci gaba da masa nasiha har ya dawo kan hanya. Shikenan. Wannan shine. Amma wancan hukunci ana magana ne akan gwamnatin musulunci, wacce shugaban ƙasar musulmi, gwamnati musulmi, sojojin suna ƙarƙashin gwamnatin musulunci ne. 'Yan sanda gwamnatin musulunci, kotuna ko gwamnatin musulunci duka. To shine hukuncin yake aiki. Yawa. Ina fata an gane wannan. Wannan shine. Haka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Fitintunu a Najeriya da matsaloli suna nan malam. Yawa. Allah madaukakin sarki ya sawake. Allah ya samu wanye lafiya. Mu dakata haka insha Allah ta'ala sai sati wani sati in Allah ya kai mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wa subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati da Allah.
Malam.